Wannan shine gawayi, iccen da wuta ta ci ya koma haka. Wannan abun fa in aka ce ma yana laye ɓata, zaka iya gardama ko kai mamaki ko? To yana yi. Kuma zan faɗa mutane ba baƙin ciki. Kaɗan daga cikin ilimin da Allah ya sanar da ni akan shi zan faɗi ƙwaya biyu ko uku. Wannan za ka mun addu'a, za ki mun addu'a, za ku mun addu'a, musamman mu 'yan arewacin Najeriya da ba zaune muke lafiya ba. Wannan yana laye ɓata wadda ba je ka dawo a ciki, wai ka je kana ba da kuɗinka ana baka layu kana ɗaɗɗaurawa, ƙarshe ka zo ma kai ta neman ka ɓace ɗin ka ƙi ɓacewa. Billahi lazi wannan yana laye ɓata take a gurin, kuma Allah zai ɓeda ka, zai ɓadda ka. Na farko inda yake yi wannan, banda wata hanya ko wata kafa wadda zan taimaka ma al'umma, musamman 'yan uwana 'yan arewacin Najeriya, in ba ta wannan hanya ba. Bayan da za a yi takwar jami'an tsaro in ce ku je ku matsa nan ba ku kawo ƙarshen 'yan ta'adda ko wasu abubuwa makamantan haka. Amma a fannin da Allah ya bani, to a nan zan taimaka wa mutane. Don haka zan bayar da wannan gawayi ne. Albarka annabi, za ka mun addu'a, za ki mun addu'a, duk matsayinka in ka bari wannan abun ya wuce ka baka ɗauka ba, wallahi kai asara, ba kuɗinka ka bani ba. Kar ka zo cikin wasu kana mun tambayoyi, kar ka zo a kuma sashen kana mun tambayoyi. Iyakaci ka yi addu'a, kuma dole sai ka yi ɗin. Ni na sani, ka je ka jaraba, ban baka sirri in na san baya yi. Wannan idan kana tafi ka gan shi a ƙasa, ko aka ce ma bala'i ya tashi, ko aka ce maka wata fitina ta auku, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Dan Allah ya sa hannu ɗauki, kana ɗauka ka ce fasujudu. Inda kake son ka ganka ka sa ma ranka, kamar yanzu ina so in ce fasujudu, ina so in ganna a ƙofar gidana, albarkacin manzon Allah zaka ganka a ƙofar gidan. Wannan mujarraba ne da izinin Allah. Akwai malaman da sun yi wannan a Maka suke sa a gansu, kuma Allah ya aje su a Maka din. Wannan kenan yana yi, amma baya aiki sai sanda fitina tashi, kuma ka tabbatar da cewa za a iya kashe ka, kuma kafin ka fita da gudu ko kafin ka sha ko in ka laɓe za a iya kama ka, za ka iya shiga mawuyacin hali, ko a ji maka ciwo, ko a kashe ka, ko a tafi da kai a je a tsare ka. To da ka ɗauke shi ka ce fasujudu, fasujudu, wannan sura cikin suratul Adamu ce, haka nake tunani. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka bata, kuma zaka komo gidanka, ko zaka koma inda kake so, ko wajen gari ne kai kasama gurin a ranka dama ka taɓa zuwa daidai wuri kaza, fasujudu, albarka annabi zaka yanka a wurin. Ko kana ɗauka shi kace Jibril alaihi salam, billahi allazi zaka bata fu inda ka san hayaki ka za koma ka tafi. Wannan yanayi a nan ɓangaren. Sai na uku, ana daka shi idan mutum ya ji rauni da wuƙa ya yanki, sai a zuba masa a gurin. Alfarman manzan Allah, a bashi minti 3 yayi yawa, Allah zai sa gurin ya haɗe ya kyau, jinin ya tsaya insha Allahu. Amma na huɗu, ga wanda yake da matsala ta warin baki, ana haɗa wannan da lemun tsami, ake haɗa shi da citta, a haɗa su sai a sa makilin. Wannan daka shi za a yi, sai a sa makilin, sai ka ɗan cuɗa bakin da shi, sannan sai ka sa kai burushi. Na baka kwana 3, Allah zai raba ka da wannan amosanan na baki da warin baki da sauran abubuwa. Ine ma kowa fatan alkhairi. Wannan na baku sirrika a kansa wanda dukansu suna yi gabaki ɗaya, babu wanda za ka gwada baka yi nasara ba in Allah ya yarda. Ba kuɗi ka bani ba, na ga dama na yi niyya ne na baka, ba kuma sa na kai dole ba. Dan Allah kar ka zo kana mun tambaye tambaye a wasu. Yanzu jiya na goge mutum dubu nawa mutum goge jiya?
29.
29,000 na goge, ba jiya ba shekaran jiya. Na rantse da girman annabi, mutum 29,000 da wani abu na goge a wasu. Wani zai yi magana ya ji ni shiru, ya za a ce na saurare ka a cikin yawan wannan mutanen? To dan Allah a yi haƙuri jama'a, ba dan ni ba, dan annabi. Haka zalika dan manzan Allah a yi sharing dan yan uwa su ƙaru a arewacin Najeriya, mu ba kanmu gudunmuwa, mu gudu tare mu tsira tare. Ina muku fatan alkhairi daga almajirinku Halifan Fada Jibiya a cikin Najeriya a jihar Katsina. Na baku lafiya.